Sabon bidiyoyin shu'uman jirage kashi na farko. Shekarun baya-bayan nan na cike da gane-ganen shu'uman jirage da ma wasu irin halittu masu ban mamaki sama da kowane lokaci da muka sani. Ɗaya ma daga cikin waɗannan bidiyoyi an ɗauke shi ne a lokacin yaƙin Rasha da Ukraine. Kasancewar rayuwa a mafi yawancin ɓangarorin duniya na ƙara taɓarɓarewa a kodayaushe, da ma kuma barazanar fara yaƙin makaman ƙare dangi da ke ƙara hararo mu a kowane sakan, ƙila dai mamallaka waɗannan shu'uman jirage, wato halittun aliens, na dab da bayyana kansu ga gama-garin mutane. In kun biyo ni cikin shirinmu na wannan satin, za ku ji mu ɗauke da sabbin bidiyoyin da aka ɗauka a tsakanin waɗannan 'yan shekaru da suka gabata. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu fara kawo muku shahararrun bidiyoyin shu'uman jiragen da ma na halittun aliens wadda mutane suka yi nasarar ɗaukar bidiyonsu. Ga waɗanda kuma ba su san me ake nufi da shu'uman jirage ba, sai su nemi bidiyon mu da ya gabata mai taken shu'uman jirage. Na ɗaya, shu'umin jirgi a birnin Ibiza da ke ƙasar Sifaniya. Wannan abin al'ajabi ya ja hankalin mutane sosai, musamman ma a kafafen yaɗa zumunta. Kuma ya faru ne a birnin Ibiza da ke tsibirin tekun Mediterranean. A daidai lokacin da rabin wata ya bayyana a sararin samaniya, duk kuwa da cewa rana ba ta faɗi ba, hakan ya yi matuƙar burge 'yan yawon buɗe ido, inda suka fito da wayoyin hannuwansu suna ɗaukar bidiyonsa. Ɗaya daga cikin masu ɗaukar bidiyoyin ta lura da yadda wani shu'umin jirgi ya tsaya cak a sama ba tare da yana motsi ba, inda ta fara sanar da abokiyarta kafin 'yan kallo su taru a gurin. A yayin da suka ɗimauta cikin mamaki tare da ƙoƙarin ƙara zuƙo hoton domin ƙarewa jirgin kallo tare kuma da ƙoƙarin ɗaukar bidiyo mai kyau ne, kwatsam sai jirgin ya yi wuf kamar walƙiya zuwa sama ya ɓace ɓat. Babu shakka ɗan adam izuwa yanzu ba mu da sananniyar kimiyyar jirgin da zai iya tsayawa a sararin samaniya cak, babu farfela, babu fuka-fuki, kuma ba tare da ya faɗo ba. Ko kuma dai jirgin da zai iya fita da gudu farat ta ɗaya ya kai ga gudun walƙiya. Jirgi dai mafi gudu wadda ɗan adam ya taɓa ƙerawa shi ne Starship, wadda kamfanin SpaceX ya ƙera, wadda ke iya gudun mita 60,000 a awa ɗaya. Amma ko kusa gudunsa bai kai na wannan shu'umin jirgi ba. Na biyu, shu'umin jirgi a birnin Lancaster da Palmdale, dukkansu a jihar California. Al'amarin ya faru ne ranar 12 ga watan Agustan shekarar 2024 a tsakanin biranen guda biyu, kusa kuma da barikin sojojin saman Amurka. Mutane da yawa sun ba da rahotannin ganin shu'umin jirgi yana yawo a sararin samaniya, wasu kuma na cewa sun ga jiragen sun taho a tare, sai kuma gaba ɗayansu suka tsaya cak a sama kafin daga baya kuma su wawware kowaɗannensu su ja zugarsu. Wasu kuma na cewa da farko dai sun zaci mashi ne, irin hasken nan da ke gudu da daddare kamar dai tauraro na faɗowa daga sama, amma ga mamakinsu sai suka ga abin na tafiya a salon ziza, dalilin da ya tabbatar musu cewa wannan fa jirgi ne da wani ke sarrafa shi. Sai dai kuma gudunsa ya wuce misali. Wasu kuma sun yi nasarar ɗaukar bidiyon shu'uman jiragen a lokacin da suke tsaye cak, babu wata ƙara, ba farfela, ba fuka-fukai, sai dai haske kawai. Lokaci guda kuma sai suka fara iyowa ƙasa-ƙasa kamar dai za su sauka, amma kuma sai suka yi wuf zuwa sama har suka ɓace aka daina ganin su. Wasu rahotanni kuma na cewa ɗaya daga cikin jiragen ya sauka ba nisa daga birnin Los Angeles, yayin da dandazon jami'an tsaro suka ruga zuwa gurinsa. Amma dai izuwa yanzu babu wani ƙarin bayani a hukumance. Na uku, shu'umin jirgi a saman birnin Jerusalem. Wannan abin al'ajabi ya faru ne a shekarar 2011. Ga bidiyon da wani mazaunin birnin ya ɗauka mana a yayin da ya ga wani haske a sararin samaniyar birnin. Kamar dai a bidiyon baya, shi ma wannan shu'umin jirgin ya fara yiwowa ƙasa-ƙasa ne kamar dai zai sauka. Daga nan kuma sai ya ɗan tsaya zuwa wani lokaci. Mutane na ta cewa shi kenan, lokaci ya yi da halittun aliens za su bayyana kansu ga gama-garin mutane. Sai dai kuma wuf, kamar fitar kibiya daga cikin baka, ya hari sararin samaniya ya ɓace. Kasancewar wannan al'amari ya faru ne a masallacin Al-Aqsa, ya sa wasu suke ganin kamar abin na da alaƙa da addini. Na huɗu, Shu'umin jirgi a ƙasar Colombia. Kamar dai yadda muka sani ne cewa ƙasar Colombia ta yi suna sosai wajen yawan ganin shu'uman jirage. Kamar haka a shekarar 2023 wani fasinjan jirgin 'yan kasuwa ya yi nasarar ɗauko mana wannan bidiyon. Jirgin na ƙololuwar saman da ya kai takun ƙafa 40,000, kuma ya taso ne daga babban birnin Bogota, capital ɗin ƙasar Colombia. A yayin da jirgin ke tsaka da tsaga sararin samaniya ne, kawai sai ga wani shu'umin jirgi shi ma a wannan ƙololuwar samaniya yana filla wuta. Babu shakka wannan fa ba balan-balan ɗin awon yanayi ba ce, kamar dai yadda hukumomi ke yawan ɓoye bayanan ganin shu'uman jirage da cewa ai balan-balan ɗin awon yanayi ce, wato weather balloon. Ana yawan ganin fasalin irin wannan shu'umin jirgi a ƙasar Colombia, kamar dai yadda a farkon shekarar 2020 wani direban jirgin fasinja ya yi nasarar ɗauko wannan bidiyon shi ma, a yayin da wani shu'umin jirgi ke tsaka da keta hazo. Kuma dai a watan Mayun shekarar 2023 shi ma dai wani direban jirgin fasinjoji ya so ya yi taho-mu-gama da irin wannan fasalin shu'umin jirgi a ƙasar dai ta Colombia. Haƙƙun akwai kamanceceniya a tsakanin waɗannan shu'uman jirage guda uku. Shin ko dai halittun aliens na sa ido ne ga jiragen ƙasar Colombia? Ko kuma ma dai suna da wata ɓoyayyiyar mafaka a ƙasar? Na biyar, shu'umin jirgi mai kama da kifin jelly a ƙasar Iraki. Wani ɗan jarida mai binciken ƙwaƙwaf ne da ake kira da suna Jeremy Corbyn ya fara sakin wannan bidiyon a ranar 10 ga watan Janairun shekarar 2024. Kuma shi ma Jeremy ya samo wannan bidiyo ne daga hannun jami'an ma'aikatar sojan saman ƙasar Amurka da ke Iraki. Sun ba wa wannan shu'umin jirgi sunan Jelly ne sakamakon kamanceceniyar da ke tsakaninsa da kifin jelly. Ƙaramin jirgi marar matuƙin da ya bibiyi wannan shu'umin jirgi na da kimiyyar da take sa yake iya hango abu daga nisan kilomita 20. Sa'an nan kyamararsa sai ta maƙale wa abin, ta yanda duk wani motsi da wannan abin zai yi, kyamarar na bibiye da shi. Sai dai duk da wannan haɗaɗɗiyar kimiyya da wannan ƙaramin jirgi marar matuƙi yake da ita, da ƙyar yake iya maƙale kyamararsa ga wannan shu'umin jirgi, duk kuwa da cewa tsakaninsu babu tazara mai yawa. Ƙaramin jirgin marar matuƙi ya yi amfani da kimiyyar bibiyar tururi wadda shu'umin jirgin yake fitarwa domin ya maƙale shi da kyamara. Amma sai ga shu'umin jirgin ya koma caccanzawa, alamun da ke nuna cewa yana fitar da sanyi sai kuma ya fitar da zafi. Ƙila dai duk domin ya ɓoye wa kyamarar da aka maƙala masa. Wannan caccanzawa da wannan shu'umin jirgi ya fara yi a lokaci guda na nuna mana cewa masarrafansa na sane da cewa ana ɗaukar bidiyonsu ta hanyar amfani da zafin da jirginsu ke fitarwa. Bayan wannan shu'umin jirgi na jelly ya kekkewaya ta kan barikin sojojin Amurka ne, sai kuma ya yi nutso zuwa cikin wani tafkin ruwa da ke kusa da barikin sojojin, inda bayan minti 17 sai ga shi ya fito kamar ƙiftawar ido ya yi sama ya ɓace. Babu shakka wannan al'amari ya ɗaure wa jami'an kai. Na shida, bidiyon Samudawan aliens a wani tsibiri da ke ƙasar Brazil. Sati ɗaya kawai da ganin wani Basamude da ya kai takun ƙafa 10 a jihar Miami ta Amurka, sai ga shi mutane sun ƙara ganin wasu Samudawan a saman tsauni da ke wani tsibiri kilomita 3 daga gaɓar gabashin tekun Brazil. Alal aƙalla tsayin waɗannan Samudawan aliens ya haura takun ƙafa 10.
Dalili kuwa shi ne tsayin ciyawar da ke wannan guri ta kai ta rufe ƙirjin mutum, amma bisa ga wannan bidiyon muna iya ganin cewa tsayin wannan ciyawa bai wuce izuwa gwiwar ƙafafun waɗannan Samudawan alien ba. Sa'an nan kuma bidiyon ya nuna waɗannan Samudawa na tafiya, a yayin da idan mun lura za mu gane cewa saurin tafiyarsu na ƙara tabbatar mana da cewa su ba mutane ba ne. Hatta hukumar ƙasar Brazil ta yi ƙarin bayani a game da wannan batu, a inda ta kira su da suna halittu masu abin mamaki. Na bakwai, shu'umin jirgin filin jirgin LaGuardia a jihar New York. A watan Macin shekarar 2025, wata fasinjar jirgi mai suna Michelle ta ɗauko wayar hannunta domin ɗaukar bidiyon birnin New York daga sama a yayin da jirginsu ke shirin sauka, kamar dai yadda mutane ke yi a lokacin da jirgi ke ƙoƙarin tashi ko sauka.
Kwatsam sai ta ga wani shu'umin jirgi wuf
ya wulga ta cikin kyamarar wayarta. Tazarar shu'umin jirgin daga ƙasa ya kai takun ƙafa 2,500. Sa'an nan ya wuce dab da jirgin da su Michelle ke ciki. Matsanancin gudun da jirgin yake ya sa ba a iya ganinsa har sai dai in an tsayar da bidiyon. Babu ko shakka wannan shu'umin jirgi ko kusa bai yi kama da ƙaramin jirgi marar matuƙi ba, bai kuma yi kama da sauran kimiyyar jirage da muka sani ba. Michelle ba ta yi ƙasa a gwiwa ba ta rubuta wasiƙar imel a tare da bidiyon, sannan ta tura zuwa ga jami'an sojojin saman ƙasar. Sai dai su ma har izuwa yanzu ba su iya ba da wani ƙarin bayani ba a game da wannan shu'umin jirgi. Ya kamata mu sani cewa wannan ba shi ne karo na farko da shu'uman jirage ke yin shawagi a filayen jirgin sama ba, kamar dai yadda za mu ji a bidiyo na gaba. Na takwas, shu'umin jirgin filin jirgin Puerto Rico. Wannan abin al'ajabi ya faru ne a filin jirgin Rafael Hernandez na birnin Aguadilla da ke ƙasar Puerto Rico. A watan Afrilun shekarar 2013 ne, ta cikin kyamarar jirgin 'yan sintirin kan iyakar ƙasar. In muka duba da kyau, za mu ga yadda kyamarar na'urar infrared da ke kafe a jikin jirgin waɗannan 'yan sintiri ke ɗaukar bidiyon wani shu'umin jirgi. Za kuma mu ga yadda ya zame wa kyamarar abu mai wuya wajen maƙale hoton jirgin, sakamakon matsanancin gudu da kuma zilliyar da shu'umin jirgin ke yi. Ga kuma inda jirgin ya bi ta kan filin jirgi zuwa kan gidajen kwana. Hatta jami'an tsaron da ke tuƙin jirgin, a yayin jin ta bakinsu, sun tabbatar da cewa shika-shikan kimiyyar da wannan shu'umin jirgi yake da ita ta wuce su fasalta, ta wuce irin kimiyyar da muke da ita, sannan kuma ta wuce a ce haka kawai ta wanzu. Kenan dai akwai wasu halittu da ke sarrafa wannan jirgi. Sun kuma ƙara da cewa shu'umin jirgin ƙarami ne in aka kwatanta da irin jiragenmu. Jami'an sun shafe sama da mintuna 10 suna bibiyar wannan shu'umin jirgi har zuwa ga gaɓar teku kafin abin da suka kira abin al'ajabi ya faru. Shi ne yadda shu'umin jirgin ya tsunduma cikin teku ya ɓace, kuma ba tare da ruwa ya fallatsa ba ko kuma jin wata ƙara. Kuma ko da shu'umin jirgin ya tashi fitowa daga cikin ruwan, sai ga shi sun zama guda biyu. Sannan kuma adadin gudun da jirgin farko ya shiga da shi, da shi suka fito. Zuwa wani ɗan lokaci kuma sai dukkanin jiragen guda biyu suka ƙara komawa tare da nutsawa cikin teku. Gani na ƙarshe kenan da aka yi musu. Lalle waɗannan jami'an sintirin kan iyaka sun kasance a cikin matsanancin ruɗani sakamakon shaidar wannan abin al'ajabi da ya faru a gabansu. Akwai ɗimbin irin waɗannan bidiyoyi na shu'uman jirage da ma wasu halittun a duniya. Kuma da kaɗan-kaɗan za mu ci gaba da kawo muku su insha Allahu. A tare da ku, Junaidu Tanko. Ana tare.